A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Yan uwana masu albarka, masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan gaba a kuma daidai wannan lokaci cikin shirin Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, ina ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gode wa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala da ya ara mana numfashi, yau ma muka sake dawowa a daidai wannan lokaci a kuma daidai wannan lokaci na da muke gabatar da shiri na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, inda a kullum Malama Juwairiya takan kasance da ku da mu masu sauraro wajen laluba da ba da shawarwari da kuma tausa da haskawa rayuwa yadda rayuwa zai inganta. Dalili ma kenan da sunan shirin namu ya kasance Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. Kullum burin malama da mamallaka da mahukunta wannan gida da ma dukkan yan uwa abokan aiki, yan uwa masu albarka, shine a gudu taren a tsira tare. Malama, salamu alaikum warahmatullahi
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anti Altine, ina kwanan mu, ina gajiya?
Sannu da Lafiya kalau malama.
Ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ya kai komo?
Alhamdulillah.
Ya cikin gidan duka, ya damina?
Lafiya kalau, ana Allahumma.
Allah Ubangiji ya ba mu mai albarka. Alkhairan da yake ciki Allah ya tabbatar mana, sharrin da yake ciki Allah ya kawar mana.
Amin malama.
Allah ya sa mu dace.
Amin malama.
Yawa, madalla.
Amin malama. A malama, yau ina ga za mu duba janibin rayuwar 'ya'yanmu masu tasowan nan.
Na'am.
Akwai wani ɗabi'a yanzu da yaranmu suka tsiro da shi idan suka zo kammala makarantar sakandare.
Na'am.
Kin ga dai karatun sakandare suna tsakiyar rayuwa ne tukun, ba su gama sanin kansu ba.
Haka ne. Haka ne.
Kuma kaɗan sun tsallake ƙasa.
Haka ne.
To akwai ɗabi'u da suka bijiro da shi na wasu bukukuwa haka, wadda wannan bukukuwa idan hukumomi ko iyaye ba su tashi tsaye an yi ƙoƙari an kawar da wannan ɗabi'a da yaran nan suka bijiro da shi ba.
Na'am. Na'am.
To wani in ba a yi sa'a ba, ta sanadiyan wannan hidimar biki da suka tsiro da shi suke yin nan, wani zai iya rasa darajar da ya kamata ya samu. Na gashi daidai yana daidai zai tsara future su ne.
Na'am.
To in ba sa'a ba sai ya zubar da future a wannan hidimomi.
Sosai.
Bukukuwa ake wanda hankali ba zai ɗauka ba.
Haka ne.
A addinance da al'adance.
Na'am.
Abubuwan yakan ƙazanta.
Haka ne.
A daidai wannan lokaci malama ta haskawa masu kallo da sauraro mana. Yaya za a yi a kawar da wannan mummunan ɗabi'a tun bata zamo mana masifa da bala'i ba?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Masu kallon wannan kafa mai tarin albarka, Sunna TV, leƙa gidan kowa. A wannan gida namu, a wannan fili namu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, inda muke tattauna abubuwa da ya shafi al'umma baki ɗaya kamar yadda Anti Altine ta faɗa. Wannan dalili ya sa ta yi min wannan tambaya da ta min yanzu. Masu kallo da sauraro, mu ne iyayen al'umma, mu muke haifar da al'umma, mu muke raya al'umma, mu muke al'umma tarbiyya. Idan al'umman nan ta yi kyau, ta zama nagartacciya, mu ne za mu yi alfahari da wannan al'umma. Idan al'umman nan ta lalace, mu ne za mu yi kuka da al'umma. Muna ta kai komo, ana ta maganganu akan yanayin al'umma inda ta zama. Muna maganar insecurity, ana maganar shugabanci, ana maganar rashin ci, sha, sutura. Muna maganar haramcin cin haram, shan haram, sutura da haram. Ana maganar karuwanci, ana maganar maɗigo, ana maganar luwaɗi, ana maganar zinace-zinace, abubuwa daban-daban wanda ya rikita al'umma. Muna ta kuka yanzu in aka je gonaki, kafin a ce za a yi abubuwa na gonaki, abubuwa kuma sun rikice, taki ya yi tsada, abubuwa sun yi tsada. Muna gani cewa mu ne muke shukawa da hannunmu kuma muke girba. Bayan halin da muke ciki a matsayinmu na waɗanda muke da shekaru, muke kuma so mu gyara. Yaya muke so mu gyara? Shine 'ya'yan da muka haifa da za mu ɗora su su zama mutane na gari wanda za a yi alfahari da su. Wayannan 'ya'yan amana ne a gare mu, kuma za mu tsaya a gaban Allah subhanahu wataala kan wannan amana da Allah subhanahu wataala ya ba mu. Anti Altine. Kowa yana complain. Ba mu taɓa zama mun duba ni kaina da mijina da 'ya'yana da aka ba mu amana, yaya nake tafiya da su ba, ke ma ya kike da naki ba. Kowa ya zauna ya duba, a'a, sai dai in rufe nawa, kullum ina kallon naki, ke kina kallon nawa. Wato wannan abu da kika faɗa wani abu ne wanda ya ɗaga min hankali ni karan kaina, ya tayar min da hankali ni karan kaina. Abin da zai baki tsoro ya baki mamaki, kamar mu yanzu misali a Bauchi, kin ga an raba 'yan makaranta ai, an raba maza da mata. Duk haka an raba ne ba don komai ba, saboda ana so a samu nagarta wajen tasowar waɗannan matasa, yadda za su gane mutuncin kansu da darajar kansu da martabar kansu, yadda ba za su zo su lalace ba. Abin da zai baki mamaki shine 'ya'yan, bari mu fara daga makarantu.
Waɗanda ba su da gata, irin makarantun yanzu da aka mai da shi mara gata. Abinda nake nufi shine makarantun gwamnati wanda za ki ga mutane 200, 100 da a aji, wanda ake fama da su, ake ƙoƙari.
Gwamnati. A aji.
Wannan duk muna yi ne don mu ba wa 'ya'yanmu ilimi. Ko ya yake, yaran nan su je su samu ilimi. To abin da zai baki tsoro shine yaran nan za su je makaranta, idan an taso gama makaranta, an fa gama makaranta. Gama makarantar nan shine za a yi JAMB, za a cire best student a commercials, best student a arts, best student a science, best student a ko mathematics ko English ko wani abu a cire. A'a, wanda ya fi tsafta, wanda ya fi iya magana, wanda yake da ladabi da biyayya, wanda yake da wani abu dai, duk a tattara, a tattara dan a gane waye yara, kuma a gaya musu, a kuma ko zaburar da su, a gaya musu cewa ga inda rayuwa ya fuskanta, ga inda zai bi. Wannan shine ake wa yara. An zo gama makaranta, muna da PTA meeting da ake yi na iyaye.
Haka.
Haka ne ko? Muna da gwamnati waɗanda suke, muna da educational board wanda suke zaune suke kallon duk wani abu suna gani, ko ba haka ba ne?
SBM.
Idan da ana bin abin nan daki daki, mun san me ake, yanda aka raba maza da mata nan, komai za a iya. In dai da ana da mixed school, misali muna da makaranta ne na maza da mata, kuma gwamnati da ƙarfin ikonta ta raba su, to za a iya komai. Abin da ke faɗa shine idan yara suka zo gama secondary school, suna gama secondary school, ba tunanin WAEC ɗinsu ya zai fito ba, ba tunanin NECOn su ya za a yi ba, ba tunanin JAMB ɗinsu ya za a yi ba, ba tunanin yadda iyayensu za su yi alfahari da su ba, ba tunanin yadda musulmai ko kiristoci za su yi amfani da su ba, za su yi alfahari da su ba, ba tunanin yadda gwamnati za ta yi alfahari da su ba, ko kuma abin da za su samu nan gaba. Ba shi yayanmu suke yi yanzu ba. Sai ki rasa ta ina masifar take. Wannan abin da ya faru shine za ki ga yara sun gama, abin da ake na farko za ki gani sun gama makaranta, sai ana kiran wani abu sign out. Wannan sign out din rana ne na wani iskanci, na gagarumin iskanci, domin na kira shi iskanci. Yarinya da ke gama makaranta, ke da gwamnatin Bauchi, misali da gwamnatin Bauchi ta siya miki, ta siya miki sutura, an sa miki uniform ɗinki da wando da riga zuwa gwiwa, an sa miki hijabi, saboda a tare wannan mutuncin ki da kimar ki da darajar ki na ƴa mace, a tare miki shi.
Hijabi.
Shi yasa aka miki irin wannan uniform ɗin. Kin zo zaki gama makaranta, da zaki koma gida, iyayenki sun biya miki kuɗin makaranta, sun ciyar da ke, sun shayar da ke. Kai ma a matsayinka na ɗa namiji an ciyar da kai, an shayar da kai, a maka sutura. Wannan wandon naka da aka sa, an sa maka wando mai mutunci. Kana junior class, a sa maka mai guntun hannu. Ka je senior class, a sa maka long sleeve. Kai dressing, ka zama smart, saboda ka zamanto wanda za ka riƙe al'umma nan gaba. Haka ne? Dan an ganka an ga mutunci, iyayenka sun ganka sun ga ka ga mutunci, dan a baka ilimi ko a baki ilimi da za mu tsaya a al'umma a yi alfahari da mu. Wannan abin zai baki mamaki, sai a zo sign out, an gama makaranta. Kar ki manta wa'annan yaran da muka magana, wallahi ɗaya ɗaya ne daga cikin su zaki sa yaro ya miki turanci ko ya miki wani sentence ko ya miki wani abu na daidai a miki. Akwai yarinya ko yaron da za su gama makaranta, wasu sunansu ba su iya ba.
Ƙwarai.
Wannan shekaru 6 da kika haka aka bata shi a iska, ga shekaru 6 na primary school, ga shekaru 6 na secondary school, haka aka bata su a iska kwata-kwata, ba su iya komai ba.
Na secondary.
Haka za a je su gama makaranta. Da suka gama makaranta, bari su saka wa iyayensu, bari su saka wa gwamnati da suka gina makarantar, bari su saka wa al'umma da suka gina makarantar. Me za su yi? Sai kiga sun tashi sun nemi marker, an sai farin T-shirt, sai a zo ke yarinya, wani lokacin rigan T-shirt din idan an siya faran, za a yanka, za a tsaga ta nan, a tsaga, a yi tsatsaga tsatsaga, za a riga ganin nonon yarinya a buɗe an tsatsaga. Wani lokacin da yake yara ne, ko rigan mama ba za ta sa ba, haka za a batta tana nan, sai a yanka wuya, sai ki ga namiji ya zo a bakin wurin. Za ki ga wallahi iskancin da ake, abin zai baki mamaki. Jikinta za a buɗe, sai a mata rubutu a cikin jikinta wannan wurin, ta juya bayanta inda mazaunanta suke, haka za a yi rubutu a mazaunanta a wannan ranar sign up din. Haka za a zo, wani za a zo in gaya miki zai sa plenty a bakin shi, wani zai sa mata a baki. Haka suke yin sign out ɗin nan. Za a zo in gaya miki a yi ta rubutu, ta zauna a yi ta rubutu, in gaya miki haka za a yi. Kullum ina tambaya, makaranta suna ina?
Gaskiya.
Iyaye suna ina? Hukuma suna ina da ake wannan abu? Muna nufin cewa ba za mu iya tsaye da su ba ne yaran nan da wannan abu? Ba za a iya tsaye da su ba ne? Ba zai yiwu ba, za a iya tsaye da su, amma dai an bar su ne tun ana ganin abin kamar wasa, ya fara ci gaba ya zama wani abu.
Ba zai Ƙwarai.
Abu na biyu da nake so ki gane shine kowa ya san wannan sign out ɗin da ake yi. Yaranmu a wannan gama makarantar, wallahi a ranar wasu yara maza da mata suke fara shaye-shaye.
Ƙwarai da gaske.
Za a je ne a organizing wani irin party na hauka. Idan aka organize, ina gaya miki fa a talakawa level nake gaya miki yanzu, ba mu je sama ba tukunna, za ki je na sama daban. Wannan a talakawa level ne. Za a je a siya abin shaye-shaye, za a zo a kawo Coca Cola, su Fanta, su waye, za ki ɗauka da gaske ne, duk an sa ƙwaya a ciki. Duk yarinyar da ta sha, haka za ki ga ana lalata da yaran mutane.
Subhanallah.
An gama secondary school ne muke magana fa. Za a iya lalata da yaran mutane. Za a zo waɗannan yaran da muke faɗa za su je su nemi event centers, su nemi event, sai ki rasa inda suke samun kuɗin. Kar ki manta, wani yaro a gidansu ko wata yarinya za ta saci kuɗin babanta ne ko wayan babanta ko wani abu a gida, haka yaron ma zai je sata a je a siyar da. Haka ake zuwa a zuwa haɗa wannan fatin. Ba sa tunanin cewa me iyayen za su ci, me ba za su ci ba, me mutuncin su, me kimar su, me darajar su, ba sa tunanin wannan. Ke a matsayin ki na ya ko kai matsayin ki na ɗa, ka ɗauka is end of the world, wannan shine ƙarshen duniya. Sun zo a suna gani kamar sun waye, a sun tsaya da kafansu, sun yi kaza, sun yi kaza. Wannan ne za a zo a je. Wallahi Malama Altine, idan kika ga irin lalata da ake, abin zai baki mamaki, abin zai baki mamaki, zai baki tsoro. To abin da nake so in jawa wayannan yara hankali kafin in koma ɗayan gefen shine su sani cewa rayuwa gida biyu ne. Akwai rai, akwai mutuwa. Wata in ta gama secondary school ba za ta ƙara yin karatu a rayuwarta ba, aure za a kai ta. Idan wani ɗan iska ya zo ya miki ciki a wannan yanayin, cikin nan da zai miki ba a san ma mai ciki ba, in an kama shi ba zai iya riƙe cikin ba, ba zai iya ɗaukar ɗawainiyar cikin ba, ba zai iya ba ma, saboda ɗan iska ne, kan shi na caji, ya ga ya balaga, ya yi waye waye. Ana tunanin cewa wannan yanci da ake ba kowa, ai ya kai shekara 17, ya kai shekara 18 ko ya wani abu, yana ganin yana da yanci da zai abu. In an ce kaza sai a ce yanci. Wannan yanci masifa ne, wannan yanci bala'i ne, wannan yanci wallahi tallahi yanci ne wanda zai kashe mu, wanda zai kashe mu kama. Wayannan ɗalibai, ina so in ja muku hankali ku sani cewa wannan sign out ɗin da ake na iskanci, na lalacewa, sign out ɗin nan ba zai kai ku ko ina ba wallahi. Za ki sani cewa shi mai sign out ɗin yanzu duniyar waya da muke ciki, a maganar duniyar waya, za a ɗauka a waya, ke ce uwar wani, kai ma kai ne uban wani, kai ne yanzu gobe ake so za ka yi siyasa, kai ne yanzu gobe ake so ka zama likita ko ka zama menene, ka zama lauya ko ka zama injiniya ko ka zama mai aikin banki ko ka zama mai, a dukkan ku haka ake so ku zama nan gaba. To kuma an doso wannan yanayi da ake ciki, at the end of the day kuma ga abin da kuka zo, sai wani ya ɗauko record ɗin, sai an zo za a miki aure, sai wani ya kawo record ɗin ya zo ya nuna, ya zo ya nuna, ya ce yar iska za ka aura.
Za ka aura.
Idan wanda zai aura ya yadda, danginsa suna nan ba za su yadda ba. Kin ga ya ja miki masifa da bala'i, sai a barki gidanku an tsine miki, waje ma an hana ki aure, kin zo kin lalace saboda kalilan kin kike amfani da kwakwalwanki, kina gani kamar wayewa ne. Idan shi namiji yana gani kamar ado ne a wurinsa, zai iya zuwa ya tafi wani gari. Ke ko idan an ɗauka, ba iyayen da za su so a je a aure ki da irin wannan lalata. Kin zo kin kama hanya kin tafi makaranta, wani yana da wannan record din, yana da wannan record din, ki zo ki zauna, ya zo ya zama miki abin da ba shine ba. To wannan abin da ya sa su gane kenan, ya kamata wanda suke da ruwa da tsaki a wannan wurin gaskiya a tashi. Ni abin da nake faɗa, in an ce PTA da iyaye da suke PTA meetings da wallahi suna yi ne akan ci gaban 'ya'yansu. Idan za a gama makaranta, mun san ana speech and prize giving day. Wannan speech and prize giving day ana ba da sakamako ne na yaran da suka yi nagarta a dukkan abin da suka karanta. Haka ne ko?
An tsatsamo su.
Yawwa. Iyaye su zo a yi musu addu'a, ana murna, ana musu addu'an yanda za su kare da rayuwa da yanda za su ci gaba da rayuwa. Haka ake musu addu'a, ana musu fatan alkhairi. Amma wannan abin da ake cirowa, ki ga yara sun kama zuwa ana abubuwan nan, iyaye na kallo, wallahi gaskiya al'amari akwai tashin hankali a ciki. Ya kamata mu gyara wannan, mu kuma san me muke ciki a cikin rayuwarmu. Abu na biyu, akwai wani abu da ake kira prom. Wannan abin da ake kira wani, shi kuma wani biki ne na daban na prom, shi ma 'yan secondary school suke. Wayannan wanda suke yin prom din ba fa 'ya'yan talakawa ba ne su kuma, don 'ya'yan talakawa da iyayen talakawa ba za su iya prom ba. Shi prom ɗin nan kuma abin da ake nufi da shi shine wani biki ne na musamman wanda ake yi idan an gama makaranta. Prom ɗin nan ana yin sa, zaki ga kamar da ni da ke, misali ke namiji ne Anti Altine, ni mace ko, muna nan a aji muna shiri da ke sosai. Ran da za a zo za a kama babban hotel ko a kama wuri wanda ni da ke 'ya'yan talakawa ba mu san mu yi ba. Sai a zo za a ba su kuɗi ne sosai, a ɗinka musu sutura. Wannan da za ta zo ta sa sutura ne fa za a sa ba na nagarta ba, kin gane? Ba na alfar Mai tsada haka za kuma iyayen ne za su ɗinka musu.
Mai tsada kuma.
Sai a zo, abin da zai baki mamaki, yaran nan sun balaga, sun balaga, wanda kin sani a musulunci haramun ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, namiji ya riƙe hannun macen da ba matarsa ba. Amma tun a yaranta iyayen suna zaune a wurin, za a zo sai kiga an zo an yi wannan event din, sai namiji da mace sai ya riƙe ta a hannu, iyaye suna kallo, ba aure ba, ba muharraminta ba, ba komai ba, kawai sai kiga ta yayi haka da hannu kamar Turawa, ta sa hannunta a jikin shi ya saboda Yahudu da Nasara sun bata mana rayuwa. Sai kiga haka, sai kiga suna tafiya gaban iya, ana tafi, ana ihu, uwa na nan, uba a wurin, uba na nan, za su yi hugging, su runguma juna, su yi wa iyayen na kallo. Ya dai kika san da iyayen musulmai da wanda ba iyayen musulmai duk an taru a wurin, ba za ki gane waye waye ba. Kawai wannan shine tarbiyyar da za mu ba wa 'ya'yanmu. Ki gaya min 'ya'yan da suka yi wannan, dan girman Allah, wannan Prom, bikin da ake yi, yaya za a yi gobe yaro ya fita ya gane cewa haramun ne ya taba mace, haramun ne ya zina, haramun ne ya maɗigo, mace ta yi maɗigo, haramun ne namiji ya yi luwaɗi? Ya za su yi su gane wannan bambancin? Wannan sun zo sun gane, sun an yi wannan. Ran da yarinyar nan ta zo gidansu, rungumanta zai yi a gaban uban da gaban uwa. To wannan shine yake kawo mu ƙarshen da in an zo an yi auren, za ki ga ba mutuntawa, ba kimantawa. Mace za ta iya fita, ta balaga, ta fita tsirara, ta yi abin da ta ga dama, ta ce ta waye. Iyayen na kallo, sai su ce su ba 'yan tsanani ba ne, 'ya'yansu sun riga sun waye sun wannan da sanin iyayen. Gwar kin ga wancan da na faɗa, wanda nake faɗa da ake sign out ɗin nan na makaranta, sign out da wannan da ake, iyayen talakawa ne, sai sun je sun yi sata ma sun yi waye su je su yi, dan ba su da ko sisi. Wani gidan wallahi abinci ɗaya ake ci. Wani gidan abinci so ɗaya ake ci, ba a ƙara cin na biyu ko na uku, wallahi ba a ƙarawa. Amma wa'annan masu hannu da shuni ne, za su zo su za su organizing makaranta a zuwa, har in abin bai yi musu ba ma za su zo su yi complain, su ce bai musu ba. Haka za a taru da kowa da kowa a zo ana sauke yaran nan, su yi nishaɗin, su yi abin da suka ga dama yadda ransu yake so. Kuma muna zaune muna gani, muna zaune muna gani. To wannan shine abu na biyu. Akwai wani kuma da suke yi, nepo babies. Akwai wani shi ma nepo babies. Wannan nepo babies da aka yi, 'ya'ya ne wanda aka haife su tun tale-tale, ba da wahala ba. An haife su ba da wahala ba, su wayannan yaran ba da wahala ba. Sun tashi sun ga golden spoon ko silver spoon aka haife su. Sun tashi tuntuni sun a kuɗi suka tashi.
Dala.
A kuɗi, cikin dala, naira, sterling, pound sterling and what have you. Haka suka tashi suka rayu. To wayannan yaran su kuma za su tashi, ran da yaro zai zo partyn makarantar, za a iya ɗeba motoci na miliyoyi, biliyoyi, a sa yaro ƙarami ko yarinya karama ta gama secondary school, sai a jera motoci a convoy, za a kawo ta, an yi wani irin kwalliya, sai a shiga, kiga ana gasan motoci, ana gasan waye, motoci, kaya, sutura, kuɗi, a zo ana kari, ana abin da aka yi, ana zuba dollars, ana zuba waye, ana zuba waye. Haka za a yi ta zubawa, ana ta fama. Wannan su ne iyayen da muke complain a Najeriya, muke cewa kaza kaza. Wannan su ne iyayen da muke complain a Najeriya, mu ce kaza kaza kaza. Kin ga irin wannan abin da ake fama yanzu. Abin da muke faɗa shine mun daɗe muna faɗa cewa muna son Najeriya ta zama nagartacciyar ƙasa.
Ƙasa.
Muna son Najeriya ta gyaru. Muna son Najeriya mu samu shugabanni na gari. Don Allah, Anti Altine, kafin yanzu ai mun samu shugabanni na garin.
Sosai kuwa.
Najeriya haka take da?
Babu.
Mun taɓa tunani meye ne ya ɓata Najeriya? Ba ma tunanin wannan.
Babu.
To yanzu abin da yake ɗaga min hankali, da yake ɗaga mana hankali shine yaran da za a ɗago, yaran da za a rena, yaran da za su zo su tsaya a matsayinsu na shugabanni nan gaba. Wa'annan irin yaran su ne ashe a tunaninmu in ban mai da hankali ba, abin da zai haifar da nan gaba zai haifar, wallahi ba a taɓa yin sa ba, kuma ba za a yi irin sa ba. Wannan shine magana na gaskiya. Mashi magana na gaskiya. Za a zo ne yanzu irin hakan ne, tunda sun san yaran san shi yasa muke fito da product na secondary school da za su je jami'a, ba su iya komai ba, ba su san komai ba, ba su iya komai ba, ba su san komai ba har yanzu. Sai kiga a ce miki mutum yayi law, ko a'a ta karanta medicine, ko yayi waye, sai a zo a gani, ki gani sai sun zauna sun yi browsing a gaban ki. Da ai nagartaccen karatu ake, an ce mun samu sauƙi, shi yasa saukin da aka samu kenan. Kin ga ai ba sa karatu.
Babu.
Kin ga ai babu karatu a cikin al'amarin. Za a je ne yaro ya je abin da ya ga dama, ya fantara abin da ya ga dama. Idan ya zo kuma a ɗauki kuɗi a ce za a ba wa iyayen. In aka ɗauki, iyayen za su zo su ba kuɗi a makaranta, sai a dage a nace a ce yaro ko yarinya dole sai sun gama makaranta. Wannan idan an zo an gama, yarinya za ki samu bata iya wanke kayanta ba, bata iya makarantun kuma da za a je. Mu da ake kai ka boarding school, in an kai ka boarding school, ana kai ka ne dan ka koya tarbiyyar da zaka tsaya da kanka, da zaka tsaya da kafanka, da zaka taimake kanka, da zaka taimaki rayuwarka. Shi yasa ake kai ka. Amma irin waɗannan makarantu da nake gaya miki, ake irin wannan partyn, in an gama ayi prom, ayi nepo babies ɗin nan, irin waɗannan makarantun su ba sa wanki.
Komi na nan ne.
Ba sa wanki. Za a musu wanki, za a musu guga, abinci mai kyau sai sun zaɓa. Haka duk abin da kika sai za a musu. Saboda haka ba su san darajan kansu ba, balle darajan wani.
Ƙwarai da gaske.
Wannan ne za a ɗauki shugabanci a bashi?
Babu.
Bai iya komi ba. Saboda haka idan an bashi shugabancin, abin da zai shine kawai ya nakasa mutane, ya zauna. Abin da zai baki tsoro shine ƴaƴanmu mu kuma na talakawa, su kuma they are looking up to them, suna gani kamar abin da suke abin kirki ne. Babu wadatar zuci.
Babu.
Babu wadatar zuci. Ya kamata su yarda da cewa Allah Subhanahu Wataala shine mai jarabtar mutum, yake baka abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Idan muka yi haka, tarbiyya zai zama mana nagartaccen tarbiyya da za mu yi amfani da shi mu san me muke ciki. ‘Ya'ya mata, kulli yaumin ina bibiyan su, ina gaya musu cewa kar ki ga kaman ko namiji ya zo ya nuna yau soyayya yana ɗiban ki, shauki yana ɗiban ki, akwai ranar da zaki kukan wannan abun yana zuwa.
Ƙwarai da gaske.
Akwai ranar da zaki kukan wannan abun yana zuwa.
Mun gane wannan? Now, wayannan abubuwan da zaki zo yanzu, kamar misali, ranar na tafi Jos, ina dawowa daga Jos, sai na bi ta wannan ta shanu ɗin nan inda ya rabin nan. Wallahi abin da zai baki tsoro shine a saman dutsen ɗayan fan shanun da aka rubuta, in kina zuwa ta Bauchi, yana dutsen yana ta hannun dama inda yaran suka hau, yana, oh, sorry, yana hawan hannun hagu idan kina zuwa. In kina zuwa kuma ta can Yana yawwa.
Hawa ne sosai.
To wannan sai ga yara 'yan secondary school a sama, sai kin ga abin da ake yi a saman wannan dutsen, sai kin ga abin da ake, mutane na zuwa. To za ki zo ki samu wani lokacin wallahi wasu iyaye ma ba su san ana yi ba. Yaran za su zo su yi ƙarya, su fita su ce za su tafi. To problem din shine mu iyaye yawanci ba ma zuwa mu je mu bibiya.
Ba a Bibiya.
Ba a bibiya, ba ma bibiya gaskiya, ba ma bibiya. Ina kika fito neman abinci, ina ka fito neman abinci, ina za ka neman abinci, ina za ki je neman abinci. Wannan shine wayannan 'ya'ya haka za mu bar su, babu tsaro, babu komai, haka muke barin su. Mun taba zuwa wani rana, bana mantawa, akwai wani kwamishinan 'yan sanda ne hakan nan, muka je wurin shi wani maganar wani case daban. Yana gaya mana labari a wani ƙasa, a wani state a ƙasashen Hausa a Najeriya nan. Yana gaya mana, ya ce da lokacin da ya kwamishina a wannan garin, ya ce wallahi shi ya ga abun mamakin da yake tsoro, a ɗebo yara daga JS2, JS3, JS fa, JS2, JS3, a kawo yara, ka zo ka ga abun mamaki, abun mamaki.
JS.
Irin abubuwan da muke faɗa shine irin malaman yanzu da ake ginawa. Malaman yanzu da ake ginawa shine matsala. Kin ga kullum ina faɗa, da malamai da ake ginawa malamai ne wanda suke da wannan shauƙin karantar da yara, wanda aka karantar da su a layin karantar da yara. Mun gane wannan? A layin karantar da yara, a shauƙin karantar da yara, shine ake Teachers College lokacin. Ko a zo from Teachers College a zo a yi NCE. Wannan an karanta da su, sun specializing akan karantar da yara. In an je jami'a kuma su je su yi education. Ko an san su wayannan masu karanta da yara ne. Wallahi da ke kin sani, idan yarinya tana makaranta, dan kunne wannan idan ta sa mai dangling ta shiga uku.
Ƙwarai da gaske.
Balle ki sa jan baki ki tafi makaranta. Haka ne? Kitsan gaba wannan, in aka ga kin yi kitsan gaba kin shiga uku, saboda ana tara mutunci ki, kar ma a ce kin yi extraordinary kyau, wani malami ya riƙa binki a makaranta. A makarantu lokacin ba a sa namiji misali a malami ya ce yana son yarinya. Duk ran da aka kama ka aka ce kana son yarinya, to ka shiga uku.
Sosai.
Ka shiga uku. An kama ka ka ce kana son yarinya, a lokacin ka shiga uku. Haka ne? Ko kana son ta, ba za ka neme ta a makaranta ba sai ta gama makaranta, ka je gidan iyayenta. Inda aka ɗauki yara aka ba makaranta amana, haka suke so su ɗauki yara su mayar musu.
Su mayar da amana.
Su mayar da amana, haka suke yi. Ko ba ka ba ne? Za a ɗauki ayi wannan, amma yanzu fa ba haka ake yi ba. Cikin masifa da muke ciki yanzu a yi wannan yanayi shine zaki ga hatta principal din makaranta in namiji ne yana neman yaran mutane. Hatta principal din makaranta in namiji ne yana neman yaran mutane. Na san wani case da aka yi a secondary school a arewa, a secondary school a arewa. Yaran nan suna nan, gaya miki, wallahi a cikin arewan nan principal din makarantar yar maɗigo ne. Case a kotu aka yi a garin nan, a case aka a garin nan, in gaya miki, principal ɗinsu ne yar maɗigo. Sai ta ɗebi wayannan yaran set, idan ta gama wani kuma ta ɗebi set, ta siya musu kaya, ta yi waye. Wannan uwar yarinyar da aka ta ce, "Waye baki wannan?" Wai kawanta ta ce, "Ƙarya ne, wani irin kawa ne za ta baki wannan makaranta?" Mu je. Iyaye aka je aka samu case daban, suka shiga da case kotu, suka shiga da case kotu. Gaya miki, shine aka yi case nan, yadda muka san case nan ya fita. To principal kenan mace da kotu nan. Wallahi iyaye ya kamata mu zara ido mu san me ake ciki, domin in muna son Najeriya ta gyaru, ba irin wannan halin da muke nan shine Najeriya za ta gyaru mana ba. Akwai ayyuka da dama akan mu da ya kamata wallahi mu mai da hankali. Wannan shine zai taimake mu. Wannan kenan, insha Allah rabbi.
Haka gaskiya kan. To mai sauraro, wai doki bai gaji da gudu ba amma karkara ya ƙare. Ga malama ta koro bayani mai kama zukata, mai ma ɗaga hankali, kuma sai abokin tafiyar namu lokaci ya haska mana. In hali ya samu, mako na gaba za mu ɗora, saboda maganan yana da faɗi kuma kusan ya taɓa ko'ina da ko'ina, don ta taɓa ƙasa ta taɓa sama. Malama ta haska mana cewa wa'annan yara fa yanzu da suke wannan baɗala, su muke sa ran gobe su jagoranci ƙasan nan. Gaskiya iyaye da iyayen riƙo, akwai bukatan mu koma cikin taitayinmu, mu san me muke ciki. Kar daɗin yau ya sa mu manta gobe. Malama, sai mu ce Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Allah Ubangiji
Allah ya gyara mana wannan al'amari. Allah ya mana ba don halin ba.
Amin, amin, amin.
Masu kallo da sauraro, sai mu ce a biyo mu a tara shiri na gaba, da izinin Allah za mu ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.